Bane wajen bibiyar maganganu. To sai na yi magana, ina ganin wajen wata 6 da ya wuce ko wani abu makamantan wannan. To yanzu da aka fara wannan rigimar tsakanin Iran da Isra'ila, to sai wasu sai suka ɗauko maganar wanda bai san abin da ya faru ba, saboda abin da ake cewa likulli maqamin maqal, kowane waje akwai maganar da ta dace da shi. Wannan yasa hatta Qur'ani Allah ya zaɓi bai yadda ya saukar da shi a gari ɗaya ma sai a garin Makka dawa, saboda akwai surorin da su suka dace da yanayi na Makka, akwai surorin da suka dace da yanayi nawa na Madinatu. A wannan muhallin ne magana ta. A cikin maganganun da na yi a wancan lokacin, duk mutumin da ya san ababen da ke faruwa tsakanin ƙasashe da ƙungiyoyi a wancan lokacin wanda suke zagaye da Isra'ila, na farko akwai Hamas ita kanta, wanda Iran ɗin tana taimaka mata. Akwai Hezbollah tana Lebanon, kowa ya san cewa tana da alaƙa da su, wanda shugabanta shine Hassan Nasrallah. Sannan akwai Husi wanda suke Yaman. Sannan akwai gwamnatin Bashar al-Assad kafin waɗannan su zo su juyin mulki. Sannan akwai ita kanta Iraki. A tare da haka, a wannan lokacin da na yi waccan magana, na faɗa na ce ba da gaske suke yi ba. Dala idan muna tare da kai, Malam Shaibu, sai wani ya kwaɗa mamari, kuma na kai na fi ka ƙarfi, zan iya tashi in tare rigima. Dala daidai ne in bari ya ta kifa mamari sai ran da ya gama da kai tukunna, sannan in bashi ya taho kaina, sannan in ce lokacin to tun da ya gama da kai ya zo kaina, yanzu ya zama wajibi in tashi in kare kaina? Ko sanda ya mare ka ya fi ka ƙarfi, zan iya tare rigiman, ya kamata in tashi in shiga ma rigima lokacin ya kamata? To a wannan lokacin aka kashe Hassan Nasrallah bayan hare-haren da ta kai a Lebanon. A wannan lokacin shugaban Hamas, wannan Ismaila Haniya, da wasu daga cikin shugabanninta aka kashe su. Based on abin da ke faruwa a abin da muka ganar wa idanmu, wanda abin da masana suke faɗa, daga sanda aka fara rigiman a wancan karan farko da ta tashi Iran ta shiga, to kaga da yanzu waɗannan waɗanda suke tare da ita ke ba su makami suna da ƙarfin da yanzu ba ta buƙatar rigiman, yanzu a kai mata cikin gida ta kare kanta. Ko ba haka bane abin da ya faru? Shine abin da ya faru. To based on abin da yake faruwa a lokacin, sai muka ce to ba da gaske ake yi ba. To da ne waccan maganar, la'akari da waɗannan abubuwan, yanzu sai wasu sai suka ɗauko, yanzu da aka fara wannan rigiman, sai wani ya ɗauka cewa kwanan nan na yawa ne wannan. Wani ya ce mami, to kaga da yake fasiki ne fajiri, bai ma san cewa yau ita ce rana ta farko da muka dawo karatu gaba ɗaya ba. Eh, a wancan lokacin. So wannan shine abin da ya faru a wancan lokacin, muka yi magana a wancan lokacin. To yanzu mu dawo halin da ake ciki a yanzu. Ko ba komai, a wannan abin da ya faru kwanan nan, Isra'ila kullum a musulunci albadi'u shine al'azlamu, wanda ya fara shine wa? Shine azzalimi. Tun daga kafa Yahudawa a Gabas ta Tsakiya da waye da waye, dama Qur'ani ya riga ya faɗa mana wa hum bada'ukum awwala marra. Tun farko dama waɗannan mutanen su suke farawa, su suke fara tsokana. To yanzu wannan na baya bayan nan, a dokar duniya da dokar ƙasa da ƙasa, Isra'ila ita ta fara kai hari ko Iran ce ta fara? Kaga Isra'ila ita ta fara kai hari. Kaga ko da ma a kaddara ba ƙasar musulma ba ce, Isra'ila ta fara tashi ta kai mata hari, yanzu waye azzalimi? Kaga ita ce azzalimi. To yanzu wa ya kamata mu taimakawa, wanda ya zalunci ko wanda aka zalunta? Kaga wanda aka zalunta shi ya kamata a taimakawa. Wannan harin da ta kai wajen makamanta na nukiliya, kuma ta kashe mata janarori na soja guda huɗu. A cikin janarorin da ta kashe akwai shugabansu na sojoji, akwai kuma shugaban rundunar sojoji na ƙasar wanda ta kai. Sannan ta kashe musu masana harkar nukiliya da makamashi wanda ya kai mutum shida. Kaga waye azzalimi? Kaga wanda ya fara ko? To mu muna so waɗanda suke sauraron mu su fahimci cewa ba mu da kowace maslaha a ce wai yau Allah ya nuna mana wai Isra'ila ta nasara akan Iran.
Ba mu da kowace maslaha a ciki, amma muna da maslaha Allah ya nuna mana ya ba Iran sa'a ta murƙushe Isra'ila. Wannan muna da maslaha. Yanzu Suratul Rum, dalilin saukarta da Allah ya kawo alif lam mim gulibatur rum fi adana al-ardi wa hum min ba'd galabihim fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna. Yaƙi aka yi tsakanin masu alaƙa da addinin sama da masu bautar wuta. Masu alaƙa da littafin sama suka yi nasara, amma Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna, a ranar masu imani sun yi mai. To idan za a samu tsakanin masu bautar wuta da masu addinin sama, tare da waɗannan a lokacin duk ba musulmi ba ne, amma kasance waɗannan suna da alaƙa da littafin sama da annabi da sahabbai, waɗannan su yi nasara su yi murna. Kaga min babi aula a ce yanzu a yi rigima tsakanin Iran da Isra'ila, a ce Iran ta yi nasara, wallahi shine abin da duk wani musulmi zai murna a kan shi. Don ko ba komai alaƙar ta da musulunci, ba yadda za a yi ka haɗa ta da alaƙa da Yahudin da ba su da alaƙa da Allah ko ta annabi, wanda da shaidar Ƙur'ani Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Su wa'inda suke sauraron mu su fahimci ba mu da kowace maslaha, kuma ba ma roƙon Allah ya nuna mana ranar da za a ce ga Isra'ila ta yi nasara akan Iran. Kada Allah ya nuna mana wannan ranar, domin a samu wannan abin ya tabbata har yanzu wani abin aru ne gawa ga musulunci. Amma a ce a wayi gari Iran ta yi nasara a kan wa Isra'ila, to wannan ko ba komai kasancewa ɗaukaka ne da musulunci, tun da yanzu da Isra'ila take faɗa da su, da wani suna take faɗa da su? To based on wannan asasin yanzu shi muke kallo. Ka ajiye duk wani ka dai san duk kishin ka da aƙida da duk abin da ka sani, in hatta maganan shi'an ne, ka dai san abin da na sani a kai, kai baka sani ba ko? To ajiye wannan magana. Wanda yake bibiyar maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya san cike suke da irin wannan adalcin na cewa in mutane suna da alaka da addinin sama, lokacin da rigima za ta haɗa da waɗanda ba su da alaka da addini, to gara na kusan da suke da alaka da addini da waɗanda ba su da alaka da wa. Shi yasa muna da maslaha idan Allah ya taimaki Iran akan Isra'ila ta rusa ta, amma wallahi ba mu da kowace maslaha a ce a waye gari yanzu Isra'ila ita ce za ta yi nasara akan wa. Kiran da nake na ƙarshe a wannan gabar, duk inda musulmi yake, babban abin da ya kamata a ce yayi ba magana ba ce ta alfahari, magana ce kawai ta a nemi taimakon Allah. Wanda zai yi addu'a yayi shine mafi ƙarancin abin da zaka iya yi idan kana musulmi. Kuma na rantse muku da Allah, wannan maganan ina yin ta ne khalisan liwajhillahi. Duk wanda aka waye gari yanzu a zuciyar shi yana tamanni, yana gurin Allah ya ba Isra'ila sa'a ta murƙushe Iran, na rantse da Allah munafiki ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba ma goyon bayan Isra'ila wai Allah ya ba ta nasara ta murƙushewa, amma wallahi muna goyon baya tare da addu'a Allah ya taimaki Iran ta murƙushe Isra'ila. Kuma duk wanda bai yadda da wannan ba, bai ji wannan a zuciyar shi ba, a ce a zuciyarka kana gurin cewa Allah ya ara wa Isra'ila dama ta murƙushe Iran, na rantse da Allah akwai munafunci a zuciyarka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba magana ba ce yanzu da aka fara ta alfahari. Kar mu tuna cewa yaƙin Hunainin da aka je, annabi yana cikin su, shine jagora ɗaliban sahabbai, amma da suka yi alfahari da yawan su, Allah ya ce wa yawm Hunain idh a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum shay'a. Ku tuna ranar Hunaini da kuka ga kuna da isti'dadi na makami da yawa, wannan yawan bai amfana muku komai ba. Wayanda ba su saba gudu ba a ranar sai da suka gudu. So abin da nake kira zuwa ga raguwan musulmi, duk abin da ake ganin ana da shi na isti'dadi, kar a dogara da shi. A dogara dama musulmi, wa man nasru illa, ba wata nasara face daga wajen wa? Wanda yake da abin da zai mafi karanci ko addu'a ne yayi cewa wa'annan Allah ya taimake su akan wa'ancan. Ma'ana Allah ka taimaki mutanen Iran akan wa? Isra'ila. Wannan shine mauƙifi na. Da haka na yi magana ta ƙarshe, Duk ɗan social media da zai ɗauki zance na, dan Allah ya ɗauke shi daga farkon inda na fara shi zuwa ƙarshe. Wannan shine. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.